Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Daga ji kun san lokaci yayi. Yau ma ga mu da jaruma, kun san ta, kun san wace ce ita. Jaruma ce duniya ta san, duk duniya ba wanda zai ce bai san wannan fuskar ba. To jaruma, mu ne miki barka da zuwa.
To, na gode sosai. Ni ma ina yi kowa da kowa barka da zuwa.
To da farko muna so ki gaya masu kallon ki sunanki.
Rabi'u, kamar yadda kuka sani. Amma sunan da dai duniya ta sani da shi na popular shine Hannatu, 'yar gidan Kamaye.
Ta cikin shirin Daɗin Kowa.
Ina yi wa masoya na godiya, maza da mata, ta cikin shirin Daɗin Kowa. A gaskiya ba abin da zan ce da harkar industry sai godiya. Na gode, na gode. Na yi fina-finai a baya, amma babu fim ɗin da ya popular da ni yasa aka san ni a duniya irin Daɗin Kowa. Ina godiya ga masoyana sosai.
To yanzu kin ce ke kin yi fim ne kafin ki shiga shirin Daɗin Kowa, ko kuwa a'a, Daɗin Kowa kika fara yi kafin ki shiga harkar fim?
Gaskiya ba Daɗin Kowa na fara yi kafin shiga harkar fim ba. Na yi fina-finai da yawa, so ba zan ma iya ƙirga su ba fina-finan da na yi. Ba dai a gane fuskata ba ne sai a shirin Daɗin Kowa. Kuma game da mutane, maganganun da suke cewa jita-jita, wasu su ce na mutu, wasu su ce aure zan yi. To aure shi nufin Allah ne. Ina jiran lokacina. Allah ya bani nagari, ko kuma in ce Allah ya ba mu nagari. Haka ma mutuwa lokaci ce. Idan lokaci na yayi zan tafi. Amma ba gaskiya ba ne, ban mutu ba. Kuma har yanzu ina cikin masana'antar Kannywood.
To yanzu za ki iya gaya masu kallon ki adadin fina-finan da kika yi a industry?
To, waɗansu zan iya ƙirgawa, waɗansu kuma ba zan iya ƙirga su ba. Kuma na yi tallace-tallace ma da ɗan dama haka. To, irin Ba Ni Ba Aure, Zangina, kai to su akwai fina-finai da yawa ba zan gaskiya.
Abin da yawa kenan.
Zangina, irin su Ba Ni Ba Aure, irin su kai akwai su da yawa, ba zan iya ƙirgawa ba. So waƴansu yawancin su ba ni na ja fim ɗin ba, ina yin supporting ne. Amma gaskiya Daɗin Kowa shi ya popular da ni, shi yasa duniya ta sani a matsayina na Hannatu.
To yanzu misali a cikin shirin industry da kika yi, a jarumai maza ko jarumai mata, wa kika fi so a haɗa ki da shi?
To, kowane jarumi ina iya son a haɗa ni da shi, domin kuwa kowa yana bakin ƙoƙarin shi wurin acting, kuma shi acting shi ke fito da mutum, ba wai kyau ko kuma zaɓe ba. Kowane jarumi ina son a haɗa ni da shi, amma gaskiya ina son acting a zuciyata dai da Adam Zango.
Kin fi son haɗa ki da Adamu Zango kenan.
Ina son acting da shi a rayuwata gaskiya.
To kun taɓa aiki da shi ne ko kuma kin taɓa ganin sa ne?
A mun taɓa aiki da shi sosai, gani kuma na nawa. Dr. Bahijja ma da ni a ciki, kuma yana nan a kasuwa zai fito insha Allahu. Akwai sabon fim ɗina ma da zai fito, Ado na Mamaji. Jira zuwan shi.
To yanzu 'yan waƙoƙin nan da ake na zamani, ke ma kin shiga ne kai da ƙafa ka'in da na'in kina 'yan waƙoƙin nan da ake na zamani? Ana ta yi, na ga jaruma wance, jaruma wance, ke ma kina waƙan ne ko kuma ba kya yi?
To ina yi, zan iya cewa ba na yi. Amma dai ina yi. Kawai aiki ne bai zo ta kan haka ba, idan aiki ya zo ta kan haka zan iya yi, ba matsala.
Duk wanda ya kira ki ya ce jaruma zo mu yi waƙa irin na soyayyan nan da ake, ko ba a sa su a fim ba, za ki zo kenan?
Eh, harka ce fa ta business. Idan har aka kira ni zan iya zuwa.
To a naki ra'ayin wani abinci kika fi so ki ci?
Abincin da na fi so in ci? Abincin gargajiya, tuwon dawa.
Shi kika fi so ki ci, ki sa a bakin ki kenan. To yanzu a lokacin da kika shiga industry, wanne challenging kika samu da 'yan unguwa da 'yan gidanku? Sun yi maraba da shigar ki harkar fim ko ba su yi maraba ba?
Gaskiya a cikin gidanmu ban samu wani challenges irin kamar ba a son yi harkar fim ko waye waye ba. Amma yanayin unguwa ko kuma irin cousin haka, 'yan uwa duka na samu.
Ka san kowanne da fahimtar da yake yi wa harkar fim. Amma gaskiya ta ɓangaren mahaifina da mahaifiyata ban samu ba. Tunda har yanzu a cikin gidanmu nake zuwa in yi fim in koma su sa min albarka. Na gode, alhamdulillah, na gode da iyayena da suka bani gudunmawa. Amma ba wani matsala da nake da shi gaskiya, tunda iyayena sun bani gudunmawa, haka ai bani da matsala da haka. Ragowar kuma ƴan uwa ko cousins haka da za su iya bani wani matsala a cikin sabga na, bani da case tunda da iyayena sun amince da abin da nake yi.
To yanzu Malama Zainab, wane saƙo za ki tura ga masoyanki Nijar, kamar Chadi, duk duniya ma baki ɗaya masu kallon ki?
To saƙona da zan iya turawa duk duniya, ina nan da raina Hannatu. Na gode wa masoyana, na gode wa masoyana, Allah saka da alkhairi. Ina musu fatan alkhairi, bye bye. Yanzu na gode wa harkar industry. Na sanadiyya ta shiga harkar industry da shigar banza, kamar yadda ake cewa ƴan fim suna shigar banza, bana yi. Ina ƙyashin shigar banza, idan zan yi tafiya ta zan shiga ta ta kamala, in saka liƙabi, in rufe fuskata, saboda yawanci mutane za su dinga ga Hannatu, ga Hannatu. Shi yasa.
To yanzu Malama Zainabu wacce aka fi sani da Hannatu, mutane suna kallon 'yan fim cewa 'yan iska ne, tsinannu ne su, babu kamar su a harkar shegantaka. Ya kike ganin wannan abun, gaskiya ne ko ƙarya ne wannan abun?
To ba zan ce eh, ba zan ce a'a ba. Ka san a rayuwa an ce idan dambu yayi yawa baya jin mai. Kuma sannan ko a wani harka a rayuwa akwai nagari, akwai ɓata gari.
Gaskiya ne.
Ni ba zan ce da fim ɗin fim ɗin iska ba ne, ko da kar a ce na yawan zaɓi kaina dan ina ciki, zan iya cewa fim ba shi zai saka iska. Kana da ra'ayin yin iskancin ka, ba wai sai ka je ta wannan hanya za ka iya yi ba. Ko a ina za ka iya yin shi. Harkar industry ni dai na gode mata, na gode.
Jaruma, jarumar mu. To yanzu jaruma, mun zo mun same ki har inda kike, mun yi hira da ki kuma mun ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi da ke, ko ba haka ba? Mun gode, mun gode. Kuma ga mai son ya sa Hannatu a aikinsa, har yanzu tana industry, ko ba haka ba?
Har yanzu na industry. Masu rage raɗin cewar na yi aure ko na mutu, babu ɗaya daga ciki.
Mutuwan nan ta fim ce.
Ina nan a masana'anta ta industry. Bye bye.
Kine wa kowa fatan alkhairi, jarumar mu.